Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Mustapha Sa'idu Abubakar, wazirin Sarkin Askar Kano kuma makaman Sarkin Hausawan Afirka. A tambayar shine kamar yadda kai tambaya cewar menene bambanci ne ko alaƙa kace? Alaƙa tsakanin tsafi da sihiri da dangantakarsa da addinin Musulunci a ƙasar Hausa. To, shi tsafi wani abu ne wanda yake ya samo asali tun zamanin maguzanci, tun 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 da can a taƙaice kenan. Saboda haka ya samo asali kuma ana yin sa kuma yana da tasiri kuma in an yi yana yiwuwa tun a wancan lokacin, kuma har a yanzu idan har an yi shin kuma zai yi tasiri. Ɗaya kenan. To, abin da yake faruwa, Musulunci ya shigo saɓanin cewar shi tsafi idan za a yi tsafi wani abin sai ya kasance kamar bayanin da yake faruwa shine zai zamana akwai abin da addini ba zai karɓi wannan abin ba. Misali shine kamar danganta abin da wani abu wanda yake kamar abin halitta. Idan har za ka danganta wannan ko ma menene, idan har za ka danganta shi da wani abu wanda yake abin halitta ko ba abin halitta ba, musamman wajen biyan buƙata, to wannan abin za a iya kiransa tsafi, za a iya kiransa kuma shirka. Duk da tsakanin shirka da tsafi akwai bambanci, to amma ba mu da lokaci watakila da za mu iya buɗe abin a fahimtar mu da yanda yake. Amma tsakanin tsafi da shirka da sihiri yana da bambanci. Ina fata ka fahimce ni. Sannan sihiri, idan an ce sihiri, sihiri wani abu ne wanda ba shi da dangantaka da cewar bauta ko neman haɗin kan wani abin halitta ko kuma wani abu wanda yake ba abin halitta ba, kamar a ce gunki ko makamantan haka, domin ka samu wani biyan buƙatarka akan wani al'amari da za ka yi. Ina fata an gane. Saboda haka zai iya zama sihiri wani abu ne ka ɗauko, ka ɗauko, ka ɗauko, ka haɗa. Misali, za a iya cewa ko ya zan yi fassarar Hausan ne a yanda yake a fili a zahiri, cikin dare in ce ma tafi wajen bishiyar tsamiya, sai ka ji gabanka ya faɗi. Tafi wajen bishiyar kuka, sai ka ji gabanka ya faɗi. Dalili, suna da alaƙa da ake kallon su a matsayin cewar sun danganci wani abu wanda yake na spiritually, na abin da yake na aljanu. Za ka ji tsoro ko za ka ji shakka. To ka ƙaddara da za a yago ganyen bishiyar tsamiya, a yago ganyen bishiyar kuka, sai a ce a haɗa. Idan akwai ilimin abin zai tashi wani abu wanda zai zama na ban mamaki. Wannan za mu iya kiransa sihiri, kuma za a iya kiransa me? Za a iya kiransa magani. Misali, a ƙa'ida Hausa idan aka ce mutum boka, boka mai magani kenan, ba da maganin shine bokanci. Amma kamar ko ni yanzu ka kallon ka ce mun boka, sai na ji ba daɗi saboda kalmar ta yi zafi. Amma ta wata fuskar sai in ce ni boka ne tunda ina ba da magani. Kuma duk mutumin da zai ɗau magani ya bayar boka ne, ko ya yadda ya amsa sunan ko kar ya yadda ya amsa sunan, in dai za ka ba da magani boka ne kai.